Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. Ga tauraruwar da muke tare da ita, zan sada ku da ita. Hajiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna farin cikin kasancewa da ke da kuma samun damar tattauna da ke cikin shirin Tauraruwa na wannan makon. Za mu so mu ji cikakken sunanki da kuma tarihinki.
Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan wanda suka bi tafarkin sa daga yanzu zuwa ranar tashin alƙiyama. Jama'a, assalamu alaikum. Ni sunana Aisha Ishaq. An haife ni a Kano a masallacin Murtala. A nan na yi rayuwata a Kano, a nan na girma, kuma na yi makarantar primary ɗina a Katsina a Army Primary School. Daga nan na sake dawowa nan Kano na ci gaba da karatuna. Na yi karatun secondary school ɗina a Jigawa, makarantar 'yan mata da ke Jigawa. Bayan na kammala karatun, gaskiya immediately bayan na gama karatun ne Allah cikin ikonsa ya sa na samu aiki. To lokacin nan muna ɗan jira haka, sai na ɗan yi teaching na shekara ɗaya. Daga nan na sake samun aiki a ma'aikatar talabijin ta jihar Kano wadda a yanzu take Abubakar Rimi, lokacin tana CTV. Na yi announcer, continuity announcer, na yi newscaster, na yi reporter, na yi presentation, na yi director, na yi producer a gidan talabijin na CTV 67. To bisa yanayi na rayuwa da kuma aiki, dama in kana aikin gwamnati dole wata rana sai ka tsinci kanka a wani yanayi. To duk wannan rayuwar da na yi ta aikin talabijin, haƙiƙanin gaskiya babu aiki mafi soyuwa, mafi daɗi da na ji daɗinsa irin aikin jarida. Saboda abubuwa da dama, don ba zan taɓa mantawa ba, a 2001 ne na kasance Best Broadcast Journalist of the Year, wanda ƙungiyar 'yan jaridu na jihar Kano suka bani a wannan shekara ta 2001. Bayan nan na je na yi kwasa-kwasai, seminoni da dama akan harkar aikin jarida. In fact, background ɗina gaba ɗayansa na aikin jarida ne. To ana haka Allah da ikonsa sai na tsinci kaina kuma a wani yanayi wanda na samu kaina a aikin da aka maida ni ma'aikatar mata da ke jihar Kano.
Kafin mu shiga cikin cikakken tarihin yadda kika shiga kika koma ɓangaren ma'aikatar mata, masu kallo za su so su tambaya cewa kin yi karatu a fannin jarida ne ko kuma ya kika shiga aikin jarida?
Karatuna da na yi gaskiya a ɓangaren duk aikin jarida ne. Na yi karatu a har na je TV College da ke Jos, wanda kusan kowane ɗan jarida na san tabbas ko a ina yake a Najeriya yakan je kwasa-kwasai da dama suke yi a nan na wato TV College da ke Jos. Bayan nan kuma na zo Jami'ar Bayero na yi karatu shi ma akan harkar aikin jarida. To gaskiya background ɗin nawa, kamar yadda na faɗa tun a farko, karatuttuka na duk yawanci da kwasa-kwasai da na yi akan harkoki ne na aikin jarida. Lokacin da nake can ma'aikatar CTV shine aka Allah da ikonsa lokacin waccan gwamnati ta Malam Ibrahim Shekarau sai aka zaɓe na shiga cikin wani kwamiti na tallafawa rayuwar matasa. Na yi PRO ta wannan kwamiti ɗin, dukkan abubuwa da suka danganci, saboda lokacin ina wani shiri da ake kira shirin don matasa. Dukkan abubuwa da aka yi dangane da harkar rayuwar matasa ni nake zuwa in yi presentation, in yi program gaba ɗaya na minti 30. Wani lokacin mukan yi shiri na minti 45 a duk dai a nan gidan talabijin na CTV a nan lokacin da na yi aiki, wato Abubakar Rimi a yanzu.
A tsara shirin a gabatar da shi a cikin.
To bayan nan ne shine aka zo aka yi deploying ɗina kamar yadda na fara faɗa tun a farko zuwa ma'aikatar mata ta jihar Kano. Lokacin nan gaskiya tarihi ne da tsawo, amma duk yanayi da mutum ya samu kansa sai ya yi haƙuri ya kuma gode wa Allah, saboda dukkan al'amuran rayuwarka tun kafin ka zo duniya Allah ya riga ya tsara maka shi.
Na'am.
Bisa tarbiyyar da muka samu ta mahaifa, babu abin da za mu ce musu sai dai mu gode musu. Allah Ubangiji ya saka iyayenmu da alheri, ya ji ƙansu da rahama, saboda ni na rayu da mahaifina, a haƙiƙanin gaskiya ban rayu da mahaifiyata ba. Amma alhamdulillah duk tarbiyya da yaro yake samu Mahaifina ya yi min shi kuma na gode wa Allah, shi ne yake bibiya ta har izuwa wannan lokaci. Babu abin da zan ce wa Allah sai godiya, babu abin da zan ce mahaifana sai Allah ya saka musu da alheri. Lokacin da na zo ma'aikatar mata, an kai ni gidan yara ne marayu da ke Nasarawa. Ina aiki a can, sai lokacin gwamnan sai aka are ni, aka ce zan zo in yi mataimakiya ta musamman ga mai girma gwamna a lokacin akan tallafawa rayuwar matasa. Shi ne SA on Youth Development. A haƙiƙanin gaskiya mun yi abubuwa da yawa, kusan ina da interest sosai akan harkar tallafawa rayuwar matasa da yara, saboda mun yi ma'amaloli da dama da matasa. Kusan wasu ma'amaloli sai yanzu ne, wani lokacin kana tafiya mutum ya bi ka. Ba zan taɓa manta ba, akwai lokacin da ina cikin tafiya wani ɗan adaidaita sahu ya biyo ni. A gaskiya na ɗan tsorata saboda ina ta gani ana ta bina, ana ta bina. Na ce subhanallah, ne ta addu'o'i dai a zuciyata ɗan wanda na sani dai da na ji malamai suke faɗa. Can sai na ji yana cewa Hajiya, na juya na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce baki gane ni ba?
Sai ce baki gane ni ba ne.
Na ce ban gane ka ba. Ni ne wane. Na ce wane daga ina? Ya ce min ai kun taimaka mana lokacin da kike SA, kin manta irin taimakon da kuka yi mana tun ma lokacin kina kwamiti har ya zamo lokacin da kika zo kika zama SA, kun tattaimaka mana har yanzu muna nan fa muna sana'o'inmu. To haƙiƙanin gaskiya a lokacin na yi matuƙar farin ciki, na ji daɗi saboda a ce a rayuwarka a dai yanda kake ka tallafa rayuwar wani, ko mutum ɗaya ka taimakawa, a haƙiƙanin gaskiya ba ƙaramin riba ba ce a rayuwa. Balantana a ce irin mutane misali ɗaya, biyu ko zuwa ma fiye da hakan. Tunda wani lokacin sai ka ga mutane sai su ce ka taimaka, kai ba tare da ka sani ba ka kuma manta.
Ka sani ba.
So mun dai yi wannan aiki na matasa. Shine a lokacin da na dawo aka maida ni, na koma, shine bayan na gama aiki lokacin da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta ƙare, na sake dawowa ma'aikatar mata. To bayan na dawo ma'aikatar mata, darakta ta ce to mu zauna a nan mu ci gaba da aiki. Muka ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata. Sai aka sake maida ni, ba a maida ni gidan yara ba, ina headquarter muna ta abubuwa aiki da aikin ya taso za mu yi participating mu yi shi yadda ya kamata. Bayan mun gama aikin, muna cikin aikin ne sai aka yi posting ɗina gidan yara. Aka bani takarda aka ce za a yi posting ɗina deputy officer, eh, gidan yara na Nasarawa, wato gidan yara marayu.
Gidan yaran Nasarawa kenan? Da ke Nasarawa.
To bayan na tafi gidan yara marayu na Nasarawa, sai Allah a cikin ikonsa sai aka sake dawo da ni headquarter dai. Aka ce in dawo in yi aiki. Na ce falillahi alhamdu, dama kullum addu'a kake Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri, Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. To bayan na dawo ina nan kwatsam sai na sake jin wani posting ɗin, shi ma sai aka tura ni Gyaɗi-Gyaɗi daycare. A Gyaɗi-Gyaɗi daycare ɗin nan gaskiya haƙiƙanin gaskiya ba wani aiki muke haka, muna dai zaune muna ta jira aiki saboda wurin was under renovation.
Ana nan ana gyaggyarawa.
Aka zo za a yi renovation ɗinsa, muna ta jira a yi renovating. So aka zo aka sake posting ɗina. Na dawo nan social welfare, amma ba a nan ɓangaren da kika same ni ba na samu kaina. Lokacin da na nan ɓangaren ina ta zaune na shi ma bayan wata 2 na dawo, January, lokacin ina hutu. Na yi reporting end of January, February, March aka yi bani wani jagorancin wannan ɓangare da kuka same ni a cikinsa.
Daga lokacin da kika dawo ɓangaren ko kuma sashen kula da walwalan yara, yara da mata yanzu ko kuma yara kaɗai ne?
Yara ne ɗan jarirai.
Yara ne. To. Daga lokacin da kika dawo ɓangaren kula da walwalar yara, me aikin ya ƙunsa?
A haƙiƙanin gaskiya it was a challenge gaskiya. Even though na san cewa ba ni da wani abu a rayuwa irin in ga na yi mu'amala da yara, kuma ina ƙaunar yara matuƙar da gaske. Duk wanda ke so ya ga ɓacin raina ko ya ga baƙin cikina, to in ga rayuwar yaro cikin wani yanayi wanda yake irin wanda zai iya sa mutum kuka cikin yanayin da ba shi da daɗi. Ba abin da na fi farin ciki a rayuwa in ga yaro yana cikin walwala, yana cikin ƙoshin lafiya. So lokacin da na dawo nan Bayan na shiga ciki an yi handing over on 25th March, if I can recall. A lokacin muka handing over, na zauna ne shiru saboda challenges ɗin da suke tattare da aikina.
Ƙalubalen da aikin ya ƙunsa.
So saboda haka bayan na gama dai ta tunanina na ce to ya zan ɓullo wannan harka, gashi gashi yanayi, sai na wa brother ɗina sai nake sai ai an bani wani aiki da Allah a taya ni da addu'a. Akwai challenges sosai a cikinsa. Sai ya ce min to Allah da Allah zai taimaka miki. Muka zo gurin da na shiga wasu irin dai haka dai babu laifi. Allah cikin ikonsa Allah ya taimake ni. Kwamishinan mu Hajiya Binta Tijjani Jibril, wallahi ba abin da zan ce mata sai dai godiya Allah because ta taimaka mana aikin mu ya inganta. Kusan bisa hirarraki da nake yi da ma'aikatan a lokacin aikin mu shine kula da jarirai ƙanana. Jarirai ne wanda suke they are very delicate. Wani lokacin za a kawo miki yaro ɗan mitsitsi, wani lokacin a kawo miki premature, wani lokacin ba premature ba a kawo miki yaro jariri an yadda shi a cikin bola, irin abubuwa dai haka na tashin hankali. Wani lokacin an tashi kawo yaro ba za a kawo miki shi a yanayi mai kyau ba. Wani lokacin a kawo miki shi a yanayi mai kyau. To da yanayin wurin ɗakin kwanansu ma Allah da ikonsa cikin ikonsa muka samu Allah dai ya taimaka mana aka ɗan gyaggyara gurin ya zamana cewa ya kamata a ce ko da yaro ne jariri yau aka haife shi, Allah ya karrama ɗan adam ka karrama shi no matter what. But na yaran nan ko haifan mutum aka je aka yada shi yana da haƙƙi a kanmu a matsayin mu na jama'a da muke tattare da su.
Al'umma.
Kuma sannan yaron nan yaro ne mai daraja, ba ka san wanda za ka wulaƙanta ba.
Na'am.
Allah shi ya halicce shi kuma dole ka karrama shi. They need irin sense of belonging. Su ma su san cewa yauwa, eh, irin ko da jariri ne yaro zai ji a yanayin da yake.
Ya zamto an karɓe su, su san su ma cikin al'umma suke kuma akwai. Ƙwarai kuwa.
Yanayi na jin daɗi ne ya sani, in ma ba na jin daɗi ba ne ya sani. Saboda haka muka ɗan fara ɗan gyare-gyare here and there, muka ɗan samu Allah cikin ikonsa ya taimaka mana. Wurin ya zama yadda yake a yanzu. To kuma da taimakon kwamishina, a haƙiƙanin gaskiya babu abin da Allah zan ce wa Allah sai godiya saboda wajen ɓangaren abincin yara bani da matsala. Kuma ko a tarihi na za ka ga lokacin da yawanci abokan aikina suka zauna kafin ta zo sun ɗan fuskanci challenges here and there na wannan nan da nan haka na irin rashin abinci. Wani lokacin za a baka abinci ne na wata guda sannan ka cancana shi zuwa lokacin. Amma Allah da ikonsa zuwanta ta ɗan canza wani yanayi ake ba da abincin nan. Ban taɓa zuwa yau an jira ni an ce ga ni ina nake za a yi amfani da abincin yara ba. To kuma da na zo sai na ga shugabanci shi ba wai ka zauna a ofis ba in lanƙwashe hannu a matsayina ni na Aisha Ishaq dan ina officer in charge in zauna in jira a aje ki kaza yi kaza. Sai na zama involved, sai ni ma na saukar da kaina na zama cewa ni ma na zama sub staff.
Kina shigowa cikin ma'aikata ana aiki, eh, ana gudanar da ayyukan da ke.
Eh, ƙaramin ma'aikaciya. Aikinsu shine akwai masu kula da yaran nan, za su yi musu wanka, za su yi musu tsarki, za a canza musu pampers lokaci lokaci. To gaskiya da na zo sai na canza yanayin komai, da sa musu pampers da yanayin da za a kula da su, kayan sawarsu da sauransu. To sai na shiga cikinsu nima. Za mu yi tsarkin yara da su. Shine a in ka samu kanka a cikin wani yanayi, in lebur na aiki kai ma sai ka koma a matsayinka na shugaba. To shine in ka daidaita kanka da shi sai ka samu nasarar da kake nema, za kuma ka cimma burin da kake buƙata. Shine aiki ka zai inganta. Babu ma'aikaci wanda yake sabotaging aiki a duniya irin ƙaramin ma'aikaci. Thus in ka zauna a ofis ka nuna masa iko. Aikin nan it needs time, yana buƙatar time ɗinka sai ka yi sacrifice, yana buƙatar duk wani abu naka ka bar shi, ka zama mai tausayi, ka kuma zama mai kulawa a kan kansu su ma'aikatan saboda irin ƙoƙarin su da suke yi.
Sadaukar da lokaci da kuma abin nan gaskiya. Da suke yi.
Mutum zai kwana da yaro ba nashi ba, zai tashi da shi, zai masa wanka, zai kula da shi. To idan ba zuwa kai ka taimaka wa ƙoƙarinsa ba sai a samu matsala ta wannan ɓangaren.
Tunda shi ma zai ji kamar kin fahimci aikin shi, kin san me ayyukansu ya ƙunsa kuma irin ƙalubalen da su ma suke fuskanta a yanayin aikinsu.
Yauwa. Ma'aikatan?
Na eh, da kuma fahimtar juna yadda kika faɗa.
Haƙiƙanin gaskiya ƙalubale na
Tunda kina shiga cikinsu za ki ƙara sanin ya ayyukansu yake, ki ji ya suke ji da sauransu.
exactly. Eh, kusan akwai lokacin ma ni da na shiga shifting ma na yi aikin yamma.
Yeah.
Akwai yaro da bashi da lafiya an kai shi asibiti.
To sai na ce to in suna yi, why not? I have the, ni ma har yanzu ina da plan ɗin cewa bari zan zo in kwana in ga me suke ji in sun aiki kwana, because ko yaushe nakan ji suna complain, wane ya hana ni bacci, waye ya hana ni bacci. Ni kuma gaskiya Allah ya sani ina can ina bacci na. Kuma cikin kwanciya gaskiya ne.
Ma'ana cikin yaran da suke kula da su kenan?
So sai nakan tausaya wani lokacin ko baccin nake yi nakan ɗan tashi haka sai na farka sai in ga to ni ga nan ina bacci, amma definitely na san cewa su suna can suna zaune za su tashi da dare. Wani yaron zai farka ka ba shi abinci, wani ruwa yake so, wani zai yi kuka. To sai nakan tausaya wa ƙoƙarinsu. Shine na ce in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in samu wani time in sa kaina a wani shifting na dare wanda zan iya fitting in kwana in ga ya wani yanayi suke. Tunda na san yanayin aikin safe, na san yanayin aikin yamma, na san yanayin aikin da saboda nakan kai har 9 wani lokaci a ofis gaskiya.
Suke.
Nakan kai 9 wani lokacin in yi sallar magrib na tafi. Wani lokacin haka nakan ɗan ƙara lokaci saboda dai haka dai in taimaka wa ƙoƙarinsu.
Maka na
Ba wai don irin iya yi ko wani abu na a'a. Shi ne nake ganin kusan almost shugabanci dole sai kana bibiyar amanar da aka baka.
aka baka gaskiya.
Ni yadda ce ta sa aka ɗauko ni aka ce je ki ki shugabanci wannan guri. Zan kasance mai baƙin ciki idan wanda ya bani amana shi ma an bashi amana ya ɗauko ni ya yarda da ni. Ya ce min ga amana nan taimaka min ni ma mu taru mu ga cewa mun cimma manufa da burin da aka ɗora mu a kai.
Mu sauke na'am.
To zan kasance mai kunya da jin nauyin cewa na ban taimaka wa ƙoƙarin wanda ya sa ni ba. Na yi betraying trust ɗinsa, amanar da aka ɗora min na gaza a kansa.
Ta irin kin ci amanar amanar da aka baki a matsayin. Gaskiya. A lokacin da aka kawo miki yara musamman jariran da ake tsinto su ɗin nan ko kuma da iyayensu suka yarda su ko da ba sa son su, ya kike ji a lokacin da aka kawo miki irin yaran nan?
Gaskiya nakan ji wani iri saboda in na tuna cewa rayuwarsu ga yanayin da za su tashi, za su tashi ne kamar idan maraya ne wanda aka haife shi, uwa da uba suka haife shi misali ta hanyar sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama aka haife shi, aka ajiye ya zamana cewa zai tashi ya ce a na san dangin uwata, na san na ubana. Sai in duba ni ma marainiya ce, na rasa mahaifina, na rasa mahaifiyata, but amma ina da wani wanda zan kira nawa, amma su ba su da kowa sai mu da muke tare da su. Ni kusan almost yawanci saboda yanayin shiga da nake gurinsu har akwai lokacin da za su gane muryata da na shiga ko bacci suke sun san muryata sai su farka saboda yawan mu'amala da nake da su.
Sun san ke ce. Na'am. Kula da su.
Nakan ji babu daɗi a haƙiƙanin gaskiya, abin da ciwo da kuma tausayawa matuƙa da gaske. Amma Allah ya sani duk abin da Allah ya ƙaddarta wa bawansa baka isa ka canza shi ba. Tun ran gini tun ran zane haka Allah ya shirya musu.
Zan.
Kuma Allah ya yi haka ne ba wai don baya ƙaunarsu ba sa, hikimarsa ce, ikonsa ne, baka isa ka canza hukuncin Ubangiji ba.
Na'am, na'am.
Fatanmu shine tunda akwai masu ɗaukar yaran nan kullum addu'a muke Allah Ubangiji cikin ikonsa da rahamarsa ya saukar musu da rahama, yaran nan su faɗa hannu na gari wanda za a kula da su bisa amana da tsoron Allah, yanda yaro in ya girma zai yi farin ciki ya yi rayuwa kuma kowane yaro da yake rayuwa a cikin al'umma har ya kai Munzali na aiki ko aure a bashi karatu mai kyau, a bashi rayuwa ingantacciya wadda ya dace da rayuwarsa.
Gari. Alhamdulillah. Akwai al'amarin da ya taɓa ko irin yanayin da aka kawo wani yaro ko jariri da ba kya taɓa mantawa ko wani abu da ya faru a yanayin aikin ko kuma cikin aikin?
Gaskiya akwai yanayi, akwai wata yarinya da aka taɓa kawowa ina aiki, na yi kuka Allah ya sani. Me kuwa ya tada min da hankali saboda lokacin da aka kawo yarinyar an kawo ta ne a cikin wani bargo. Bargon kuma irin ina tunanin yara ne suka yi fitsari sun lalata shi ya zarni yake yi. Har nake tambaya na ce baki ji warin da yake ba? Gaskiya ban ma kai ta ciki ba inda muke saka su, sai da na ciccire mata kayanta na canza mata kaya tukuna. Just for her to feel cewa ta canza yanayi, na gyara ta sannan na miƙa ciki. Gaskiya a cikin wannan aiki yana ɗaya daga cikin abin da ya tada min da hankali har na zubar da hawaye yanda na ga ake wulaƙanta ɗan adam wanda Allah ya karrama shi Babu kuma halittar da Allah yake alfahari da ita irin ɗan adam saboda karramawar da ya masa. So saboda haka abin sai ya ƙona min rai, sai ya sa ni baƙin ciki. Amma kuma sai na yi wa dukkan wanda yake da hannu a cikin wani al'amari addu'a na neman shiriya. Mu ma kullum fata muke Allah ya shirya da mu bisa tafarki madaidaici. To part of irin waɗannan ayyukan gaskiya shine ya sa ni, ya zaburar da ni. Na ga cewar akwai wani gaskiya group da muke yi. Kusan yawanci za ki ga irin ana ta kallon social media akan cewa ai wuri ne kawai wanda ake al'amura wanda suka fita daga tsari na addini ko tsari na mu'amalar mu a matsayin mu na musulmi.
Irin su dandalin sada zumunci na zamanin da ake mu'amala da su yanzu kenan.
To eh, yauwa, saboda zamani ne ya kawo shi kuma an Allah shi dai ke da zamani, mu ba mu ke da zamani ba. Amma duk abin da Allah ya kawo shi, zamani ya kawo shi, dole za ka tafi da shi. To sai muka samu kanmu a cikin wani group da muke kiransa BL. Ma'anar BL shine Best Lovers. Ana haka sun ce to shi kenan mun haɗu a nan muna ta irin ma'amaloli haka ma'amaloli. Sai ce ba zai yiwu mu taru mu raba haka ba. Dole mu dinga tunatar da juna wani ayyuka na alkhairi da zai sa ko da gobe ƙiyama, tunda duk abin da za ka yi cikin ikon Allah sai Allah ya tambaye ka abin da ka yi a rayuwarka.
Best Lovers ɗin nan, ƙungiyar nan na daga cikin irin kamar tunani ko kuma bunƙasa da kuka ta sanadiyyar irin ayyukan da kike yi da suka shafi tallafawa yaran nan, musamman jarirai. Na'am. To a cikin aikin waɗanne ƙalubale kike fuskanta a yanayin aikin gaba ɗaya?
To sai dai godiya Allah, ƙalubale akwai su gaskiya.
Na'am.
Akwai su gaskiya saboda yanayi na aiki da mata kusan gaskiya ba abin da zan ce wa kwamishiniyata sai dai in ce mata Allah ya saka mata da alkhairi. Haka darakta ta da dukkan wani mu'amaloli, amma matsalar shi ne yawanci irin kin san kana aiki da mutane, wani zai dinga tunanin me yasa ni ba ni ba. A'a, wance ce komai sai a ce wance an ɗauko wance tana kaza tana kaza wanda bai dace ta yi shi ba. To kuma Allah cikin ikonsa dai babu yanda za ka yi. Shi Ubangiji shi yake ikonsa yadda ya so kuma hakan ya so, abin da yake ya ga ya dace kenan ya yi. To shi sa kawai challenges ɗin sai dai ka yi haƙuri da su, ka bar su a yanda suka zo, ka ci gaba da addu'a. A matsayinka na ɗan adam akwai al'azkar da kake yi da safe, za ka yi da rana. In kai sallolinka sai ka yi addu'a. Allah Ubangiji ya kiyaye ka, ya raba ka da su kuma dukkan masu wannan ƙalubale da kake fuskanta tattare da su ko abokan aiki, in ma su ko ba su ba ne ma haka mutanen gari. To sai ka yi addu'a Allah Ubangiji ya haɗa ku a cikin shiriya bisa tafarki madaidaici don saboda hassada ba ta da daɗi kuma abu ne wanda mutane ba mu san ta ba. So fatan mu shine Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Amma challenges gaskiya akwai su matuƙa da gaske. Babu yanda dai mutum zai yi sai dai a yi addu'a shine.
Da gaskiya kam. Sai ɓangaren kuma nasarori fa, nasarori a cikin aiki, tunda na san yanzu kin ce daga cikin nasarorin da kika samu zan iya cewa shine wannan ƙungiyar ta Best Lovers da kuka kafa. Banda wannan akwai waɗansu nasarori ko kuma nasarorin da kika samu ta sanadiyyar aikin nan?
A haƙiƙanin gaskiya nasarorin ba laifi. Nasarorin da na fi samu cikin rayuwa shine mu'amala ta da na yi gaskiya da matasa. Na yi mu'amala da rayuwar matasa wajen tallafinsu shine saboda ba zan taɓa mantawa ba, kusan ina ba da tarihi ko na rayuwata ko muna hira haka zan iya tuna wani incident haka. Wani lokacin da muke tantance matasa, akwai wani lokaci da za mu kira su mu zauna da su. Za ka tambaye su akan abu da ya shafi addininsu. Unfortunately gaskiya matasan mu suna da ɗan rauni a kan wannan a wannan lokaci. Mun samu matsala saboda wani yaro da aka kira shi muka zo ya zo mu taimaka mishi. To sai zuciya ya fushi, da ya fushi sai ya ce in ban bashi aiki a nan ba zai zo da daddare. Ya ɗan yi zage zagen su kasan na matasa ba a sai addu'a. Ya ce zai zo mu bashi da daddare. So kawai hankali bai tashi ba ya tashi sai muka sake kiranshi. Har mun bar shi ya fita sai muka kira shi. Sai Anty Nafisa ta ce kira shi mana a tambaye shi me yake nufi. Aikin da za mu baka a nan za mu baka. Sai nace masa ka gan ni nan? Na ce baka isa ka keta ni ba saboda ni 'yar soja ce, ni na yi mu'amala a cikin bariki, na san bindiga, bana tsoro, ba a ban tsoro. Duk abin da za ka yi ba zai taɓa image ɗina ba, amma waye ya kawo ka? Muka realize mutumin da ya kawo shi, muka je muka same shi. Bayan mun same shi muka ce gashi gashi, to daga yau zuwa lokacin da na gama mu'amala da shi He will be held responsible akan duk abin da ya same ni saboda kalmar da yayi, ya yi threatening ɗina. Saboda haka sai ya ce min shi gaskiya shi ba ruwansa, zai cire shi daga cikin program ɗin. Sai na ce ni kuma ba tsoro na ji ba, ba kuma irin na yi ne don saboda abin da ya min ba. Zan zama guarantor ɗin shi.
Za ki tsaya mai kenan bayan ma duk abubuwan da ya.
Zan tsaya mishi, eh, saboda ina da interest a kansa. Na samu interest na cewar ina da sha'awar in ga cewar na canza, ban isa in canza, amma Allah ya taimake ni cikin ikonsa muka yi mu'amala ta arziki kuma wallahi yaron Allah da ikonsa ya canza. Saboda wai ashe da muka ji labarinsa ma daga baya sunan yaron Ƙaddara. Duk abin da ya haɗa ka da shi irin waɗannan mu'amalolin, to fa gaskiya sai yanda Allah ya to.
Eh.
Amma Allah cikin ikonsa ya natsu, ya zama shiryayyen yaro, ya zama mutumin kirki, kuma muka empowering ɗinsa muka ba shi.
Ka tallafa mai.
Wannan tana ɗaya daga cikin nasara da nake alfahari da ita kuma na ji daɗinta haƙiƙanin gaskiya a rayuwana.
Sai kuma za mu dawo ɓangaren me kike so da kuma me ba kya so.
Ni abin da na fi so a rayuwata shine in ga an mutunta ni gaskiya. Ka mutunta ni a matsayina ɗan adam. Duk mu'amalar da zan yi kuma ka zama na cewa mun yi mu'amala ta gaskiya da gaskiya da kai, kuma mun yi mu'amala wadda za mu ji daɗi, ka ƙaru da ni, in ƙaru da kai. Mu'amala wadda za mu yi ta. Abin da na ƙi jini a rayuwana, bana son munafunci. Bana son munafunci. Da in zauna da munafiki gara na zauna da ɓarawo. Saboda munafunci ba shi daɗi. Duk mu'amalar da za ka yi ya zama na ka kasance mai gaskiya. Kasance mai gaskiya, to wallahi ni duk mutumin da zai tsaya ya taɓa mutuncina, to gaskiya duk inda na kai da shi ba za mu daidaita da shi ba. Shine abin da na tsana a rayuwata, ka taɓa mutuncina. Kuma abin da na fi so a rayuwata, ka karrama ni a matsayina na ɗan adam kuma ka mutunta ni. Shine babban abin da na fi so a rayuwata.
Sai wane abinci kika fi so?
Abinci da na fi so a rayuwata gaskiya ni kin gani nan ba ma wata mai ciye abinci ba ce, sai in yi ma lokaci, amma dai na abin da na fi so a rayuwata shine ina son tuwon semovita da miyar ogbono. Shine mafi abincin da na fi so a rayuwata, sai macaroni. Shine abincin da gaskiya na fi so a rayuwata.
Sai ɓangaren launi fa, akwai launin da kika fi so? Kin san za su ce sun fi son launi kaza akan launi kaza. Akwai launin da ke kika fi so?
Akwai, eh,
Launi kamar kalar kaya ko kala da kike ganin kin fi so.
okay. Launi na kala na kaya, nakan so kaman kayan da irin kalar kayan da ke jikina purple, kuma ina son kaya koraye. Yawanci ina ɗinka su. Yawanci gaskiya irin yanayin ko a kayana za ki ga purple sun fi yawa. Nakan sa brown gaskiya. Yawanci koraye, purple da brown su ne kalas ɗin da na fi so a kaya gaskiya.
Meye burin da kike son ki cimma nan gaba? Kina da meye burin da kike son ki cimma nan gaba?
Burina a rayuwa bai fi a ce ni a rayuwata kamar yadda na samu kaina a cikin aiki na aiki haka da ya shafi rayuwar jarirai, marayu. Burina ke nan dai a ga cewa rayuwata ta tafi gaba ɗayanta akan tallafawa duk wanda yake da ƙaramin ƙarfi, wanda ke ganin zan taimaka in zama sila na ingantar rayuwarsa. Burina ke nan a rayuwa gaskiya.
Alhamdulillah. Sai wace ce tauraruwarki ta ƙarshe?
Tauraruwa ta kwamishiniyata.
Ya, me yasa kika, ya sunanta kuma me yasa kika zaɓe ta ko kuma me yasa kike ganin ta matsayin tauraruwarki?
Tauraron nawa gaskiya suna ɗan yawa, kusan ita ce zan ce, saboda ba wai mu'amalar da muka yi da ita gaskiya ɗan ƙanƙanin lokaci muka haɗu to, amma sai ya zamana cewa mace ce wadda take ta san me take yi, kuma ta san aikinta, ta tsaya akan aikinta, kuma har ko da yaushe tana irin nusar da mu cewar mutum ya tsaya ya riƙe amana aikinsa, kuma duk lokacin da ka yi abu za ta yaba wa ƙoƙarinka akan abun nan. Babu ɗan adam ne abin da ya fi so irin ya ga cewa an yaba mishi. Yabon ba wai shi ba ne, yabon Allah shine, amma yana farawa daga mu'amalarka da ka yi a ce amma sunanta Hajiya Binta Tijjani Jibril, Dr. Binta Tijjani Jibril. To gaskiya ta kasance tauraruwata, na ji ina ƙaunarta a raina saboda ina so in ga mutum ya mutunta ni, ina so in ga mutum ya karrama ni. To mace ce wadda irin gaskiya ba abin da zan ce mu'amala ta da ita sai dai Allah ya saka mata da alheri because saboda kuma ta tsaya ta yi ga cewar dukkan aikin da ta sa ni a gaba ta taimaka na cimma wannan buri Da muka sa da ni da ita a gaba, ita da aka kira ta taimaka, da ni kuma da ta kira ni don in taimaka mata, wato a matsayinta na kwamishinan al'amuran mata ta jihar Kano.
To alhamdulillah Hajiya, mun gode sosai ƙwarai ƙwarai, mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske da kika ba mu lokacinki da kuma irin abubuwan da muka ji, da fatan kuma matasanmu da kuma matan da suke gida sun amfana kuma an yi koyi da abubuwan da ke. Mun gode sosai, Allah taimaka. So masu kallon mu, taurarin mu na gida, da ba dan lokaci ba na san za mu iya ci gaba da tattaunawar da muke da tauraruwar mu. Da fatan mun amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta kuma mun yi koyi ko kuma za mu yi koyi da kyawawan halayenta wajen ci gaba, wajen ganin cewa an taimaka wajen ci gaban al'umma da kuma tallafa matasanmu mata da kuma ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku inda za ku ga sabuwar tauraruwar da za mu gabatar muku da ita a cikin shirin. Ni ce Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.